Tambayi Annabi Shamwilu, suka ce, "Ya Annabi Shamwilu, to shi wannan da ka ce shi ne wato shugaba mai mulki, da ka ce Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya Ɗaluta ya zama shi ne mai mulki a cikinmu, to menene ayarsa, menene ayoyinsa wanda za mu fahimci cewar shi ne?" Ai sai Annabi Shamwilu ya ce, "Inna ayata mulkihi ay ya'tiyakum tabutu." Yana daga alamarsa shine Ubangiji Subhanahu Ta'ala zai dawo masa da wannan tabutun. Mu koma za a kawo ta zuwa Bani Isra'ila. Waɗannan Amalikawa sun ɗaura wannan ainihin tabutu a jikin wato amalanke, amalanken aka ɗaura igiya, aka zargawa ‘'yan mariƙaye guda huɗu, suka kaɗo ta. To wannan amalanke sai Allah Subhanahu Ta'ala ya turo mala'iku, Allah ya ce su je su ɗauki wannan ainihin tabutu su kai ta gidan Ɗaluta. Wannan ta sa amalanke da gudu da wannan tabutu. Allah Subhanahu Ta'ala ya turo waɗannan mala'iku, suna zuwa suka datse wannan igiya. Wannan amalanke ta tsaya a nan, shanun kuma waɗannan mala'iku suka komar da su, suka kora su zuwa alƙaryar da suka baro. Allah Subhanahu Ta'ala ya sa waɗannan mala'iku suka ɗauko wannan tabutu suka kawo ta zuwa gidan Ɗaluta. Ana ganin ta tana tashi tsakanin sama da ƙasa. Allah Subhanahu Ta'ala ce mana tahmiluhul mala'ikatu, ai mala'iku ne suka ɗauko wannan tabutu aka kawo ta gidan Ɗaluta kai. Wannan ta sa Ɗaluta yana waye gari sai ya ga wannan tabutu a gidansa, ya ce, "Ya Annabi Shamwelu, ga wannan tabutu, Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya data ita zuwa gare mu." Ai wannan ta sa Annabi Shamwilu ya tara Bani Isra'ila, ya gaya musu, Bani Isra'ila ai sai munna, sai farin ciki, suna cewa haƙiƙa nasara tamu ce. Jaluta kawai sai ya ɓalle, sai ce don haka shi sai ya yaƙi Ɗaluta. Jaluta ya ɓalle ya tafi Baitul Maqdisi. To wanda ta sa Allah Subhanahu Ta'ala sai wayi ga Annabi Shamwilu ya gaya wa Ɗaluta Allah yana umartarsa da ya haɗa rindina a je a yaƙi Jaluta. Allah Subhanahu Ta'ala ya gaya wa Annabi Shamuel. Annabi Shamuel ya kira Ɗaluta ya ce, "To ya Ɗaluta, Allah ya ce za a je a yaƙi Jaluta." Aiko Jaluta ya aiko da wasiƙa izuwa ga Ɗaluta akan yana kiransa su zo su yi mubaraza. Idan Ɗaluta ya kashe Jaluta, to daman mulki nasa ne, amma idan Jaluta ya kashe Ɗaluta, to zai ƙwace wannan mulki ne. Hankalin Ɗaluta ya tashi, saboda shi Jaluta wato wani irin mayaƙi ne, sadauki ne da ba a gaba da shi a fagen yaƙi face sai ya yi nasara. Wannan ta sa Ɗaluta hankalinsa ya tashi. Annabi Shamuel ya ce, "To Allah ya ce za a fita yaƙi, don haka ka haɗa rindina, kwamandojin yaƙi da za a fita a yaƙi." Aidan Ɗaluta ya tara Bani Isra'ila a matsayinsa na mai mulki. Sai Ɗaluta ya ce, "To ya ku Bani Isra'ila, za a fita yaƙi, amma banda tsoho wanda tsufa ya cin masa, banda wanda ya fara gini ya haƙa foundation gininsa ya tsayi bai kai ga ƙarasawa ba, banda shi. Sannan banda wanda ya aure bai tare da matarsa ba, banda shi. Sannan banda wani wanda yake da wani uzuri, banda mara lafiya, banda yara ƙanana, banda mata."
Ɗaluta ya ba su waɗannan ainihin bayani, sai ga runduna ta haɗu ta Ɗaluta, matasa zarata mutum 80,000 Ɗaluta ya tara, waɗanda a waɗannan matasan duka babu wanda yake da wani tasgaro ko wani uzuri, gabaki ɗayansu zallan matasa ne mutum 80,000, haka Ɗaluta ya haɗa su. To sai Annabi Shamuel ya ce, to Ɗaluta, Allah subhanahu ta'ala ya ce za a je za a yaƙi Jaluta, amma a hanya fa za a haɗu da wani ƙorama, saboda za a fita a lokacin tsananin zafi, ana matuƙar tsananin zafi za a fita wannan yaƙi, kuma za a haɗu da ishirwa, akwai wata ƙorama da za a haɗu da ita. Allah ya ce kada a sha wannan ruwan, in ma za a sha to ya zama na mutum kan fata ɗaya zai yi, in ya sha shi kenan, amma wanda ya sama da haka to baya tare da kai, baya tare da ni a imani, baya tare da ni a biyayya. Don haka Annabi Shamuel ya gaya wa Ɗaluta, Ɗaluta aka haɗa runduna, sai ga ainihin mala'ika Jibril ya zo ga Annabi Shamuel ya ce, ya Shamuel, ga wani ƙaho, a cikin ƙahon akwai mai, sannan ga wani tanderu. Allah subhanahu ta'ala ya ce akwai wani ana ce masa Isha, wannan Isha ɗin a cikin ‘'ya'yansa akwai wanda zai kashe Jaluta. Wannan ta sa Annabi Shamuel ya kirawo Ɗaluta ya ce su je ga ainihin Isha, Allah ya ce a cikin ‘'ya'yansa akwai wanda zai kashe Jaluta. Amma sai ainihin Annabi Shamuel ya tambayi Ɗaluta, to ya Ɗaluta, duk wanda ya kashe Jaluta wani sakamako za ka yi masa? Sai Ɗaluta ya ce, ya Shamuel, duk wanda ya kashe Jaluta zan ɗauki ‘'yata mafi soyuwa izuwa gare ni, zan ba shi aurenta, sannan zan raba mulki na gida biyu, zan ba shi kashi ɗaya, zan riƙe kashi ɗaya. Annabi Shamuel ya ce, to rubuta takarda, ka buga stamping ɗinka, ka bayar a riƙe. Wanda ta sa Ɗaluta ya rubuta takarda, ya ɗau stamping ɗinsa ya buga, Annabi Shamuel ya karɓa ya riƙe a hannunsa. Ai kuwa sai Annabi Shamuel da Ɗaluta suka je zuwa ga Isha. To ana zuwa, Isha yana da ‘'ya'ya 11, kuma waɗannan ‘'ya'ya zarata ne, majiya ƙarfi ne, kana ganin su kaga majiya ƙarfi. Sai Annabi Shamuel ya ce, ya Isha, wato mun zo ka ba mu ‘'ya'yanka ne, a ciki akwai wanda zai kashe wannan ainihin fitinanne kafiri Jaluta. ‘'Ya'yanka ka fito da su ɗaya bayan ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da wani irin ƙaho za a ɗora a kan duk ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka, wanda aka ɗora masa idan shi ne zai kashe wannan Jalutan, wannan man zai narke. Idan ya narke zai tsaya a kansa ne, ba wai kwaranyowa zai zuwa fuskarsa jikinsa ba, a'a, zai tsaya a kansa. Idan wannan man ya tsaya, za a ɗauke shi, za a ɗora shi a cikin wani tanderu. To Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana shi ne zai kashe Jaluta. Isha ya ce wannan ai ba wani abu bane ba. Ai kuwa sai Isha ya fara kira ‘'ya'yansa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya zo, idan aka gwada shi, aka auna shi, sai a ga wato bai cancanta ba, bai ci wannan jarrabawa ba. Haka sai da ‘'ya'yansa guda 10 aka jarraba su, amma ba wanda ya ci. Sai Bani Isra'ila suke mamaki, ya za a yi a ce waɗannan zarata majiya ƙarfi, amma a ce babu wanda zai kashe Jaluta.
Sai ga Jibril ya ce, ya Shamuel, Allah ya ce shi fa al'amarinsa ba yana duba surar jiki ba ne ba, a'a, ba haka yake ba. Sai Annabi Shamuel ya ce, to ya Isha, shan ba ka da wani ɗan gaba ɗaya sai waɗannan? Sai Isha ya ce, e, ba ni da wani ɗa, waɗannan su kenan. Sai ga Jibril ya ƙara dawowa, ya Annabi Shamuel, Allah ya ce a gaya ma Isha ƙarya yake, yana da wani ɗan. Sai Annabi Shamuel ya ce, ya Isha, Allah na ya ce ƙarya kake, kana da wani ɗan. Sai ce, ƙwarai da gaske, ai da yake wannan ɗan wato yanayinsa kana ganinsa kamar bai da lafiya, sannan yaro ne ƙarami, kuma ina ganin bai kai waɗannan zaratar jiki ba. Wannan ta sa shi ya sa Bahaushe ya ce ba a ƙarya kusa da gida. A karatu kuma sai mu ce ba a ƙarya a gaban annabi. Idan kai wa annabi ƙarya, yanzu Allah sai ya sauke wahayi, Allah sai ya ƙaryata ka, ya ce wani ƙarya yake, abin da ya faɗa ba haka ba ne ba. To wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala ya ƙaryata Isha. Wannan Isha ya ce wannan ɗa ai yaro ne ƙarami. Sai Annabi Shamuel ya ce, to ina yake yanzu? Sai ya ce, ai saboda ƙanƙantarsa da rashin ƙarfinsa na tura shi daji da dabbobi ya je can ya yi min kiwo. Sai Annabi Shamuel ya ce, to ba ma je daji don mu ga wannan ɗan baya sunansa? Ya ce sunansa Dauda. Annabi Dauda kenan, wanda zai zama annabi a nan gaba a cikin tarihinmu, mahaifin Annabi Sulaiman kenan. To yanzu ga Annabi Shamuel nan da Isha da Ɗaluta sun tafi zuwa ga Annabi Dauda, mu ma mu raka su a hanya don mu je mu riski Annabi Dauda a daji yana kiwo. Amma kafin mu ƙarasa, bara mu ɗanya da zango a hanya kaɗan, mai sauri mu mu ƙarasa wajen Annabi Dauda don mu ji ɗan kaɗan daga Annabi Dauda. Wata rana Annabi Dauda yana da wani arautaci, ya zo ya samu mahaifinsa ya ce, ya baba, wato kaga wannan arautakin nawa, duk abin da na daka da shi ko menene sai na raba shi biyu, sai na ci nasara a kansa. Sai Isha ya ce, ya Dauda, ka yi bishara. A karo na biyu Annabi Dauda ya zo ya samu mahaifinsa ya ce, ya baba, wato wata rana na je daji, na shiga wani dutse, sai na ga wani zaki. Wannan zakin ingarma ne, amma haka na hau gadon bayansa, na riƙe kunnuwansa, ya baba, na ɗauki hannuna na daki gefen wannan zakin, ai nan kansa kawai sai ya ɓare gida biyu, ba tare da na sa wata adda ko wani mashi ko wuƙa ko arautaki ba. Sai Anna Isha ya ce, ya ɗana, ka yi bishara, Allah yana nufinka da wani alkhairi ne. A karo na uku sai Annabi Dawuda ya ƙara zuwa wajen mahaifinsa ya ce, ya baba, ai wata rana na wuce ta tsakanin duwatsu ina tasbihi, sai na ji wato duwatsu suna yin tasbihi tare da irin tasbihin da nake. Sai an Isha ya ce, ya ɗana, ka yi bishara, haƙiƙa Allah yana nufinka da wani alkhairi. To kaga wannan shi ne fa Annabi Dauda. To a taƙaice dai ba zan ta kawowa da yawa ba, mu ƙarasa izuwa ga dajin da Annabi Dawuda yake ciki. Ga Annabi Shamuel, ga Ɗaluta, ga Isha, mu ma ga tare da su muna tare. Ai ana dosa sai aka ga wasu duwatsu guda biyu. A waɗannan duwatsun guda biyu ga dabbobin da Annabi Dawuda yake kiwo, amma ruwa ya haɗe hanya, Ba ta inda za a ƙetara. Sai Annabi Shamuel ya ga Annabi Dawuda ya ɗibi tumakai guda biyu, ya saɓa ɗaya a nan, ya saɓa ɗaya a nan, ya ƙetara da su zuwa wannan ruwa, ya je ya dawo, ya ƙara saɓar guda biyu, ya ƙetara da su. Sai Annabi Shamuel yake cewa, wanda yake tausayi da jin ƙai ga dabbobi, yaya kake ganin tausayinsa da jin ƙansa ga ɗan adam? Ƙwarai da gaske, Annabi Dawuda zai zama mai tausayi, mai jin ƙai ga ɗan adam. Ai kuwa Annabi Shamuel da Annabi Dawuda da ainihin kai Ɗaluta da Isha ana ƙarasowa zuwa ga Annabi Dawuda, sai Isha ya ce, ya Dawuda, wato za a fita yaƙi ne, za a je a yaƙi Jaluta, shi ne aka zo a tafi da kai. Annabi Dawuda ya ce, to ya baba, ai sai a fita yaƙi, za a je don Allah, don ɗaukaka kalmar Allah, wannan ai al'amari ne mai kyau, a fita. Annabi Dawuda ya taho a hanya, kawai sai wani dutse tsingaro, ai sai ya gangaro, sai ya daki ainihin diga-digan Annabi Dawuda. Annabi Dawuda yana juyawa kawai sai ya ga a jikin wannan dutsen an rubuta waƙatala Dawuda Jaluta. Ai Annabi Dawuda kawai sai ya ɗauki wannan dutse, sai ya taɓa mahaifinsa, ya ce, ya baba, ka ga abin da aka rubuta a dutsen? Sai mahaifinsa Isha ce, ja bakinka kai shiru. Annabi Dawuda sai ya ɗauki wannan dutse, sai ya sa a cikin jakarsa da yake fita da ita kiwo. Aka zo aka haɗa rindina ta yaƙi, za a fita yaƙi. Sai Ɗaluta ya ce da Annabi Dawuda, shin kana ganin za ka iya kashe Jaluta? Sai Annabi Dawuda ya ce, ya Ɗaluta, bara in baka wani ɗan labari. Wata rana na fita daji, sai na ga zaki da damusa da kura da wasu daga cikin dabbobin daji masu cutarwa sun tasan man, amma ya Ɗaluta, na kashe zakin nan, na kashe damusar, na kashe kurar, na kashe dukkan waɗannan dabbobi, yaya kake ganin Jaluta? Ɗaluta sai ya cika da mamakin cewa Annabi Dawuda tabbas zai kashe Jaluta. Aka fito za a fita yaƙi, kai muƙaddara ma an ɗau hanya, an tafi, ana tsananin zafi, ga garjin rana, ga ishirwa ta ishi wato al'umma mabiya bayan Ɗaluta. Wannan ƙorama da Allah ya ce za a haɗu da ita a hanya, kada a sha ruwanta. Ai kuwa Bani Isra'ila sai suka kasa jurewa saboda tsananin ishirwa da suke ji. Ai nan da nan fa mutane aka dinga ɗiban ruwan nan ana sha, ana sha, sai da mutum 313 su ne suka yi kamfata ɗaya. Amma a bisa wannan kamfata ɗaya da suka yi, da suka sha, sai suka ji ruwan wato ya gamsar da su, ya kashe musu ishirwa, kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da zimma da himma wajen tinkarar Jaluta. Amma waɗanda suka sha ruwa wanda ya fita wannan kamfatar, ai sai suka ji cewar gwiwoyinsu ta yi sanyi, suka ji alamar wato ba za su yi nasara a kan Jaluta ba, suka kasa ƙetare wannan ruwa. Ɗaluta sai gangara da shi da mutum ya sa yaƙin Badar mutum 313 ne, amma waɗanda suka fafata yaƙin mutum 300 ne da takwas, aka ce da bakwai, amma dai gaba ɗaya da 13 ne suka aka yaƙi da su. Waɗancan ana sa su a lissafi, saboda da za a fita yaƙin Badar, Ruqayya ‘yar Annabi alaihi salatu wasalam, matar Sayyidina Usman, ai ba ta da lafiya. Sai Annabi ya ce, ina Usman, ka zauna a wajen matarka. Annabi ya ware wasu sahabbai ya ce, ku zauna tare da Sayyidina Usman. Saboda shi Annabi alaihi salatu wasalam ya san cewar kan aje yaƙin Badar a dawo, ‘yarsa Ruqayya za ta yi wafati ta koma zuwa ga Allah. To Madina ba kowa, an fita yaƙi. Don haka Annabi ya ce Usman ya zauna a wajen matarsa da waɗannan sahabbai, ko da za ta wafati, to ga Usman nan a yi mata duk abin da ake wa mamaci dangane da gyara da wanka da sallah da kabari da makamantansu. Ai kuwa kafin a je yaƙin a dawo, al'amarin Allah ya tabbatar, sai da Ruqayya ta yi wafati ta koma zuwa ga Allah. Amma sahabbai 313 ne aka fita yaƙi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ainihin mutanen Badar, laqad nasarkumullahu bi Badarin wa antum azillatun. Allah subhanahu wa ta'ala ce, haƙiƙa wato na ba ku nasara ya ku ‘yan Badar, kuna ‘yan kaɗan, 313, doki guda ainihin uku aka fita da shi, raƙumai guda 70, su kuma ga kafirai can su 1000, doki guda 300 aka ce 100, ga raƙuma guda 700 aka fita yaƙi kafirai, ga kayan abinci, ga zabiyoyi da suke musu kiɗa da waƙa, amma sahabbai kuwa doki uku ne, raƙumi 70. Haka aka fita yaƙin. Amma Allah subhanahu ta'ala ya turo mala'iku guda 5,000. Allah ya ce, ku je ku taya Annabi Muhammad yaƙi. Waɗannan mala'iku ba su sanya ake kisa ba, ba su sanya ake yaƙi ba, amma da suka zo Allah ya ce ku doki dukkan wata gaba-gaba. Idan sahabi ya ka zai sari kafuri, kawai sai ga kansa ya bingire, sai ya rasa to ya aka yaka, shi kuma gashi ma takobinsa bata kai jikin kafirin ba. Haka dai sai sahabbai suka gano cewar idan suka ga an sari wuyan kafiri, idan wuyan ya baƙi, to wannan wato mala'ika ne ya sare kansa. To da haka sahabbai suka gane cewar wannan kisan na mala'ika ne, wannan na sahabi ne. To abin da nake so in nuna a nan shine adadin sahabban Annabi da suka fita yaƙin Badar su ne dai adadin mutanen Ɗaluta wanda aka fita yaƙi za a yaƙi Jaluta. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala a ainihin lamarin Ɗaluta, Allah subhanahu ta'ala ya ce mana, kam min fi'atin ƙalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Allah ya ce su da dama wato runduna ‘yar kaɗan za ta yi rinjaye a kan runduna mai yawa, matuƙar wato idan kuka sa tsoron Allah, kuka sa aikinku za ku yi don Allah, to rundunar imani sai ta ruguza rundunar kafirci. Kuma wannan har gobe haka yake. To Allah subhanahu ta'ala ya sa aka zo aka gwabza wannan yaƙi. Da aka gwabza yaƙi, ana yaƙi, wato Annabi Dauda ya rataye wannan jaka tasa da yake fita kiwo da ita, wanda ya sa wannan tsangaran a ciki. Ai Annabi Dauda ana yaƙi, ana yaƙi, wannan tsangaran ai sai ya fita daga cikin jakar Annabi Dauda, kawai ya gar ya fita ya hau saman bishiya wannan tsangaro. Ai kawai sai Annabi Dauda ya ji an ce, ya Dauda. Annabi Dauda yana ɗaga kansa sama, kawai sai ga wannan tsangaren ya taho. Annabi Dauda ya yi tsalle, ya faɗi, ya tashi a guje yana tsalle, kawai sai ya riƙe wannan tsangaren. Yana riƙewa ya nufi Jaluta, ya ce wato bismillahi, da sunan Ubangiji. Annabi Dauda yana jefar Jaluta, sai Allah subhanahu ta'ala Ya ba wa Annabi Dawuda nasara, ya kashe Jaluta. To daman ƙa'idar yaƙi, idan aka kashe kwamandan yaƙi, to fa an ci ku da yaƙi ne. To yanzu Annabi Dawuda, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara, ya kashe Jaluta. To tunda Annabi Dawuda ya kashe Jaluta, sai kuma a dawo batun alkawarin da ainihin Ɗaluta ya yi ga wanda duk ya kashe Jaluta akan zai bashi auren 'yarsa da kuma rabin mulkinsa. To shi mulki wani abu ne mai zauƙi, wani abu ne mai daɗi,